Hakanan akwai addu'a da alhazai suke yi a ranar, wanda yake cewa mafi darajar addu'a shine du'a'un addu'ar alhazai a ranar Arfa. Saboda hadisi Amr bin Shu'aib daga babansa daga kakansa ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairu du'a du'a yawmi Arafa. Addu'an da tafi kowace alheri duka fa, duka addu'o'in duniya, addu'a da tafi alheri shine wacce aka yi a ranar Arfa. Wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli. Sannan mafi alherin abin da ni na faɗa da sauran annabawa shine kalmar shahada. Menene kalmar shahada? La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wato wannan kalmar shahada ce tare da ɗorin wasu saƙonni da kalmar shahada ta zo da su a gabanta guda biyar. In ka ce la ilaha illallah, to ka faɗi kalmar shahada. Kalman wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, wannan ƙara jaddada kalmar shahada ɗin ne. Ka ce ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, sai ka ce shi kaɗai. Dama haka kake nufi a la ilaha, shi kaɗai. Sai ka ce ba shi da abokin tarayya, duk fassarar la ilaha illallah ce. Ka ce mulki nasa ne shi kaɗai, la ilaha illallah. Mulki nasa ne shi kaɗai, la ilaha illallah. Shine mai iko akan komai, la ilaha illallah. Haka shi yasa ba wata kalma da mutum zai faɗa fiye da ya ce la ilaha illallah. To kuma ya ɗora mata waɗannan kalmomi guda biyar a kanta, la ilaha illallah, sai ya ƙara da wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. To wannan ta yi mutum ya ce to ai wannan kamar ba addu'a ba ce, duka yabo aka ba Allah. An yabi Allah da abubuwa ne ga su nan guda shida. Da kace la ilaha illallah, ka yaba wa Allah. Da kace wahdahu, ka yaba wa Allah. Da kace la sharika lahu, ka yaba wa Allah. Da kace lahul mulku, ka yaba wa Allah. Da kace wa lahul hamdu, ka yaba wa Allah. Da kace ala wa huwa ala kulli shay'in qadir, ka yaba wa Allah. Nan ka yabo ne guda shida. Yabon farko ka ce ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Sai kuma ka ce wahdahu. Kalman wahdahu kadai ta nuna cewa ka kadaita Allah daga abokin tarayya, ka kadaita Allah daga kishiya, ka kadaita Allah daga farko, ka kadaita Allah daga ƙarshe. Allah ba shi da farko, ba shi da ƙarshe, ba shi da farko, ba shi da ƙarshe. Allah ta'ala shi ya halitta duka, halitta duka mallakarsa ce, kayansa ne, shi yake gudanar da su shi kadai, kuma shi kadai cancanci bauta, kuma shi kadai na cikin sunayensa da sifofinsa, kuma shi kadai cancanci bauta. Sai ka ce la sharika lahu, Allah ba shi da abokin tarayya wajen yin halitta, ba shi da abokin tarayya wajen mallakar halitta, ba shi da abokin tarayya wajen gudanar da halitta, ba shi da abokin tarayya wajen cancancan bauta, ba shi da abokin tarayya a cikin sunayensa, ba shi da abokin tarayya a cikin sifofinsa, ba shi da abokin tarayya a cikin ayyukansa. Sai ka ce lahul mulku, mulki nasa ne shi kadai. Duk wani mai mulki da ka gani a duniyan nan aro ne. Mulkin yana da lokaci, yana da guri, yana da iyaka. Ko yana mulkin ƙasa, ko yana mulkin duniya, ko yana mulkinsa, ko yana iyaka na ƙasa, wato iyakar zamani ko iyakar guri. Daga duk mulkin kowa a duniya yana da wato zarfu makanin da zarfu zamanin. A ce mulkinsa iya guri kaza ne, ko mulkinsa iya lokaci kaza ne. Ma'ana mulkin kowa lokaci na shiga, guri na shiga. Iya guri kaza ya mallaka, iya lokaci kaza zai mulkinsa ya gama, ko ya mutu, ko ya yi rashin lafiya, ko ya sauka, ko a ƙwace mulkin, ko kuma tenuwarsa ta ƙare, ko wani abu mai kama da haka. Saboda babu wani dawwamammen mulki, faɗaɗaɗɗen mulki, gamammen mulki da ba shi da iyaka da farko da ƙarshe sai mulkin Allah ta'ala. Walahu alhamdu, kace kuma duk wani yabo da jinjinawa da kirari Allah ya cancanci a yi masa shi kaɗai, saboda wato kamalarsa da jamalarsa, da kuma shi kaɗai cancanci wannan. Sannan kace wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi Allah ta'ala mai iko ne akan komai da komai, komai da komai yana cikin ikon Allah ta'ala. To kaga a nan ka zo ƙarshe wajen yabo, gashi ai kai baka faɗi wata buƙata a nan ba. To amma kuma wannan abin da kake faɗa Allah ta'ala kake jinjinawa, Allah ta'ala kake yabawa. To shi kuma ka je kai yabo wata ran ya fi ka faɗi buƙata, domin in kai yaban aka karɓi yaban to sai a biya maka buƙatar. Sannan suka ce ibada ɗin dama akwai ibada ta faɗar buƙata, akwai kuma ibada ta jinjina da yabo. Bisa akwai du'a'u mas'alatin, akwai du'a'u ibadatin. Du'a'u mas'alatin ka cewa Allah ba ni buƙata kaza. Du'a'u sana'in kuma shine ka yabawa Allah, ka jinjina wa Allah, shi kuma Allah ya san me yake damun ka, ya san me buƙatar ka, Sai Allah ya biya maka. Duka biyun ana yi, a faɗi buƙata ɗin kuma a faɗi a yabawa Allah.
KTV3, tafarkin rayuwa.